أشرف الورى في عام 25 اذكرا لأمنا خديجة متجرا، وعاد فيه رابحا مستبشرا، فكان فيه عقده عليها وبعده إفضاؤه إليها.
Yace وسار نحو الشام أشرف الورى في عام 25 اذكرا. Yace أشرف الورى، mafi darajar halitta shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wasara, sai ya tafiya, nahwa Shami, zuwa jihar Sham, ƙasar Sham kenan, a karo na biyu kenan. Ya je Sham a karo na farko yana da shekara ko ya ɗan wuce shekara 12, domin har sun kai wani gari da ake ce ma Busra, duka a cikin ƙasar Sham, amma dai ba su yi da kai inda ake so a kai ba domin wannan kasuwanci, sai aka dawo da shi. To wannan ita ce tafiyarsa ta farko. Sai ta biyu ita ce wannan, an gane ko? Lokacin da ya kai shekara 25, shi ne ce fi ami 25, a shekara ta 25. Uzkura, ka ambaci wannan. Wannan alif an ibdali shi ne daga nun, ai uzkurat, an gane ko? Sai aka yi ibdali shi kuma alif saboda waki, wannan ya halatta, an gane ko? Ya ce bi ummina Khadijatin muttajira. Ya je Sham ne a karo na biyar a shekara 25, a li'ummina Khadijatin muttajira, muttajira alhali yana mai kasuwanci, li ummina Khadija, ga uwar Khadija bintu Khuwailid. Wato abin da ya faru shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tashi da halaye masu kyawu, ya tashi da amana da gaskiya da duk wani ɗabi'a mai kyau, har aka kasance ana kiran shi da Muhammadu Amin, Al-Amin, amintacce mai amana. To labarin shi ya ta watsuwa cikin mutane har ya kai ga Nana Khadija. To ita da ma ɗan kasuwa ce, kuma tana daga cikin mata mafi daraja, don haka takan ba mutane dukiyarta su je su yi kasuwanci, riba sai a raba akan yarjejeniya, abinda ake ce ma mudaraba kenan ko kira. Kana da dukiyarka sai ka ba mutum ya sarrafa ta, abinda aka samu gwargwadon yarjejeniyar da kuka yi, kila ya ɗauki rabi, ka ɗauki rabi, ko ka ɗauki tuta ya ɗauki wanta, ya danganta da yadda kuka yarjejeniya. Akwai wannan a musulunci. To haka take. To amma ka san mutane ba kowa ke da amana ba. To ko dai akwai masu amana, amma labarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗauki hankalin ta ƙwarai, don haka sai ta nemi shi ma su kulla wannan a yarjejeniya da shi. Yana ɗan shekara 25. Shi ke sai ya yarda, ta haɗa shi da yaron ta ana ce masa Maisara, ta haɗa shi da shi a karo na biyu ya je ƙasar Sham domin mata kasuwanci. Haka ko aka yi, aka je shi da wannan Maisara ɗin, tun kan hanya har zuwa kasuwanci har zuwa dawo su, shi wannan Maisara yana ta ganin abubuwan ban mamaki game da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ire-iren waɗancan da Bahira Allah ya gani. Kuma aka zo a wannan shekara aka samu riba wadda na aka ce ba ta taɓa samun irin ta ba. An gane ko? Shi ne ya ce wa'ada rabihan, wa'ada fihi rabihan mustabshira. Wa'ada, ya dawo daga wannan kasuwanci, fihi, a cikin wannan shekara, rabihan, yana wanda ya ci riba, riba mai yawa, mustabshira, yana mai bushara, wanda ya zo da labari mai daɗi mai faranta rai. Mun gane ko? To nan ya ce bi ummina Khadija, ga uwarmu Khadija, domin mata manzo Allah sallallahu alaihi wasallam uwayen mu'minai ne, kamar yadda Allah ya ce annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum. A wata qira'a shadda aka ƙara wa huwa abuhu, wa azwajuhu ummahatuhum wa huwa abuhu, cewa mata manzo Allah sallallahu alaihi wasallam iyayen mu'minai, shi kuma ubansu. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam shine ubanmu na ruhi. Akwai uba na jini, shine uban kowa daga cikin kowa, wanda haife shi shine a mahaifi, shine uban shi na ruhi.
Akwai kuma uba, shine uban shi da jini. Shi kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine uban duk wani mumini, uba na ruhi ke. To wanda ya fi daraja? La shakka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi uwayen mu daraja, kuma da'a shi tana gaba ga da'ar uwayen kowa, domin ba zai taɓa umarni da abin da ya saba ba, sai dai ma umarce ka da kai musu da'a. Don haka daga da'a Allah sai ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ta uwaye. An gane ko? Don haka matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dukkanin su, kowace su ummul mu'minin ce. An gane ko? Don haka tana da hurma irin hurmar da mahaifanmu mata suke da na ba a auren su. An gane ko? Wa ma kana lakum an tu'zu rasulullah wala an tankihu azwajahu min ba'dihi abada inna dhalikum kana 'inda Allah 'azima. Allah ya ce bai wa gare ku, bai kamata gare ku ba ku cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko kuma ku auri matansa bayan ya rasu. Ya ce wannan babban al'amari ne a wurin Allah. Don haka suna da irin wannan, kuma suna da daraja kai fiye da wanda girmama da za mu yi ma uwayenmu. An gane ko? Mu girmama su, mu so su dukkaninsu, babu ta suka daga cikinsu. Domin idan ka soki matar mutum, to ka soke shi. Haka ne? Wanda ya ce wa matar ka karuwa, kaga can kuka haɗu kenan, ƙarshen ta sai dai kuka ce to a rufa mu juna asiri kenan. Don haka a dukkan matan manzo Allah tsarkakakku ne, babu wata abin suka daga ciki. Al-khabithatu lil-khabithin wal-khabithuna lil-khabithat wat-tayyibatu lit-tayyibin wat-tayyibuna lit-tayyibat. Annabi tsarkakakke ne, baiwa ga Allah ya haɗa shi da wato wanda take ba tsarkakakka ba. An gane ko? Na sai ya ce fa ba'da, bayan sun dawo ko? Fa kana fihi aqduhu 'alayha wa ba'dahu ifdahuhu ilayha. Yace aqduhu 'alayha, daura auren shi akan ta, 'alayha kenan. Fa kana, sai ya kasance fi a cikin wannan shekara bayan sun dawo daga ƙasar Sham, ta ga ribar da aka samu, sannan ta ji labarai daga wannan yaro nata Maisara. Ta je ta gaya ma wani ɗan aminta wanda yake yana da ilimin littafi, ta faɗa masa waɗannan labaran. Sai ya ce to idan dai waɗannan labaran da ake gaskiya ne, to lalle Muhammad sallallahu alaihi wasallam lalle shi ne annabin ƙarshen zamani. Shi ma sai ya faɗi kwatankwacin abin da Bahira ya faɗi, cewa lokacin fitowar annabin ƙarshen zamani ya yi, kuma waɗannan sifofi su ne sifofinsa. Ya ce in dai gaskiya ne, to lalle Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi ne annabin ƙarshen zamani. Don haka dai waɗannan abubuwan suka haɗu sai suka sa mana na Khadija son manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Dama ita ma ɗaukakiya ce. Ita kanta kafin musulunci ana ce mata al'afifa al-tahira, wato mai kamun kai tsarkakakka, saboda ga ta ɗiyan manya, ɗiyan manya, akwai kuɗi, akwai jahi, akwai komai, amma kuma bata kasance tana masha a yadda ta ga dama, ta kasance mai kamun kai. An gane ko? Kamar da ake ce masa al'amin, ita ma ana ce mata al-tahira al-afifa. Don haka dai sai ta aika wata ƙawarta ana ce mata Nafisa, ta ce ta je ta gama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tana son ya aure ta. Don haka ba laifi ba ne idan mace ta ga namiji ya yi mata, musamman saboda addini da halaye masu kyau, to ta gitta kanta gare shi. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya muwafaka, ya yadda abubuwan da aka saba ne suka auku, ya aure ta sallallahu alaihi wasallam. Kuma na da Khadija ita ce mata ta farko ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. A tare da ita bai aure wata mace ba. Don haka sai da ta rasu sannan ya aure mata wata. To ya shahara cewa ko da ya aure ta tana da shekara 40. Haka ne ko? Shi yana da shekara 25, ita tana da shekara 40. To wannan ƙaunin yana da rauni gaskiya. Malamai da yawa irin su Alhakim a cikin Mustadrak nashi, Ibn Kathir cikin Al-Bidaya wan Nihaya da wasu littattafan shi da wasu malamai sun rauna da wannan zance cewa wai tana da shekara 40, shi yana shekara 25. Amma abin da suka rinjayar shi ne tana da kodin shekara 25 tamkar shi, ko.
Tana da shekara 28, amma kuma akwai ƙaunin cewa tana da shekara 35. To dukkan waɗanda babu wani hadisi ingantacce, duka hadisan suna da isnadin su yana da rauni, amma dai sai a duba a hankalci. Ba muna cewa a gabatar da hankali akan Qur'ani ko sunna ba, amma dai Allah ba mutane hankali domin su yi amfani da shi a inda kila babu nasi. Ai ba za Allah ba mutane hankali ba, matsalar shi ne mutum ya gabatar da hankali akan nasi. Wato ga aya ko hadisi ka ce kai, gaskiya hankali bai ɗauka wannan, to ka ji an samu matsala. Amma nan na ga akwai hadisai, amma duka asani nasu suna da akwai maganganu a kansu. Abin da za mu duba shi, Nana Khadija radiyallahu anha ta haifa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ɗa takwas ko ɗa shida, kamar da za mu zo mu ga sabanin malamai a can gaba. Ta haifa masa ɗa takwas ko ɗa shida. Ina ga kamar zai wuya ɗan shekara 40 ta iya haihuwar yaro ɗaya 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 har guda shida, in ma mun tsaya shida. Anya ba zai waya ba, zai wahala, ko da yake ba a ce bai yiwa ba, amma dai zai yi wahala. In ka ji an ce mace tana da ɗa shida, ɗa takwas, to mafi yawa kila kafin ma shekara 20 ta yi aure, ko 20 da wani abu, ko dai zuwa 30, ba da wayar ta wuce 30. Don wasu mata ko da yawa ko da za su shekara, wasu ma ba su kai 50 ba za su daina jini, ko wani zai daina zuwa. Don haka dai akwai magana akan wannan, amma abin da malamai suka fi rinjayarwa shine tana yar shekara 28, shi kuma yana ɗan shekara 25 ya aure ta. Don haka ta girme shi da shekara 3 kawai. Illa ni mutane na kawo wannan, musamman in ɗan saurayi ya ga wata bazawara ta yi mai wani abin kama da wannan, sai shi ai kuma ga Allah da shekara na nake da shekara 40 ya aure. Kai da shi ka aure bazawarar ka ba matsala, ba haramun ba ne. Ko wanda ta fi 40 kana da 25 kana da aure ta, kila ta ma 50 ko ra'ayi tana ka aure abinka. Amma dai cewa na nake tana da 50, manzo Allah na 25, to wannan gaskiya akwai magana a kan shi. Mun gane ko? Domin abin da faru shi ne ta rasu kafin hijira da shekara 3, kafin hijira da shekara 3, kuma sun yi aure da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kafin a aiko shi da shekara 15. Ba da shekara 40 aka aiko shi ba? To ya aure tana shekara 25 ko kan kafin a aiko shi da shekara 15. To an ce kuma ta rasu hijira kafin hijira da shekara 3. Kaga kenan eh na'am, okay, ta rasu hijira kafin hijira da shekara 3. Kaga kenan ta yi shekara 10 da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin musulunci. Kaga ta sun yi auren shekara 25 ta rasu. To kenan a idan ka ce ko da ta aure shi tana da shekara 40, ko da ta rasu kenan tana da shekara nawa? 65. Malamai sun nisantar da wannan, amma yin abin da fi inganci shine ko da ta rasu tana shekara 50 da wani abu, 50 da wani abu. Ala kulli hal wannan bai da matsala, illa dai a kawo shi domin a san cewa ba ijma'i ba ne na malamai cewa tana a shekara 40. A abinda ma aka fi rinjayarwa game da ambata muna shine tana a shekara 28. Fakana fihi aqduhu alaiha wa ba'dahu, ya ce bayan ayi aure sai ifda'uhu ilaiha, wato saduwar shi zuwa gare ta, wato saduwar da ma'aurata su. Kila wannan kana ganin bai kamata a kawo shi ba ko wani abu mai kama da wannan, amma a nan akwai maganganu waɗanda tun kafin mushrikan Makka mutane suna yin su. Idan muka shiga Alƙur'ani za mu gani mutane suna ganin cewa don za a aiko wani irinsu, mutum irinsu, a ce kuma annabi ne. Ya za a ce yana ci suna ci, yana sha suna sha, ko in ce suna ci yana ci abinci, suna sha shi ma yana sha, suna aure yana aure, suna shiga kasuwa shi ma yana shiga kasuwa, sannan a shi kuma annabi ne. Suna ganin abin bai yi ba.
Wa qalu ma li hadha ar-rasul ya'kulu at-ta'ama wa yamshi fil aswaq. Suka ce ya za a ce wannan annabi yana ci abinci kuma yana shiga kasuwa? Can mutanen Annabi Hud suka ce ma hadha illa basharun mithlukum ya'kulu mimma ta'kuluna minhu wa yashrabu mimma tashrabun wa la in ata'tum basharan mithlakum innakum idhan lakhasirun. Suka ce wannan ba wani ba ne illa mutum irin ya'kulu mimma ta'kuluna minhu, yana ci daga abin da kuke ci daga gare shi, wa yashrabu mimma tashrabuna, yana abin da kuke sha shi yake sha. Suka ce wala in ata'tum basharan mithlakum innakum idhan lakhasirun, wala idan kuka yi da'a ga mutum irin ku hasararre ne. To in ka shiga Alqur'ani za ka iske wannan. Shi ne Allah musu raddi ya ce wa ma arsalna qablaka min al-mursalin illa innahum la ya'kuluna at-ta'am wa yamshuna fil aswaq. Allah shi ba mu aika wani manzo kafin ka ba face yana ci ko suna cin abinci kuma suna tafiya a cikin kasuwa, suna zuwa kasuwa, domin kasuwa a can ake sau abubuwan da ya buƙata yau da kullum na abinci, na sutura, na sauransu. To shi ma aure wasu na ganin Ƙuraishawa su ma wannan magana, suka ce shi wannan annabi ba abin da dame shi illa aure kawai, auren mata, tunda annabi ya yi aure da yawa. To can Allah suratul Ra'd ya ce ولقد أرسلنا قبلك ولقد أرسلنا رسلا من قبلك وجعلنا لهم أزواجا وذرية. Allah ce gabanin ka mun aika manzanni kuma muka sanya musu matattaki da zuriya. Saboda dama saboda me ake aure? Ana aure saboda abu manya manya. Akwai wasu abubuwa, amma waɗannan bisu ne saboda su manya manya ake aure. Allah ya faɗi su cikin Alƙur'ani. Allah ya ce wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Ana aure ne don abu na farko a samu natsuwa, natsuwa ta hanyar fitar da wata cuta wadda take tamkar fitsari ko kashi da ɗan adam, wanda yake zaman wannan cutar ko ka ce ruwa a jikin mutum yana cutar da shi kuma bai samun wannan natsuwa da ake magana. To ana yin aure domin mutum ya sami biyan buƙatar da iyali ta hanyar fitar da waɗannan ruwan ya samu natsuwa. Kashi da na farko da ake aure saboda shi babba. Don haka wannan yana tamkar cin abinci da shiga makiwayi. Shiga makiwayi, mutum ya kashi ko ya fitsari. In dai ka ci abinci to sai ka shiga makiwayi, ka'ida ce. Shi yasa shi da Allah ya faɗi Annabi Isa da mamarsa cewa an riƙe su ababen bauta, sai Allah ya yake magana cikin ban mamaki ya ce kana ya kula da ba'a. Da Annabi Isa da mamarsa sun kasance ba suna ci abinci, ya za a ce alloli ne ababen bauta? Domin in dai ka ci abinci, malamai suka ce a nan ba wace abinci kawai ake nuni zuwa gare shi ba, ana nuna cewa in ka ci abinci to sai ka zagaya. To za a ce subhanallah, a ce abin bauta Ubangiji, a ce yadda bawa ke ci abinci ya zagaya ya yi kashi ya fitsari, a ce shi ma Ubangiji haka yake.
Waɗansu wasu.
Kaga wannan magana ba ta yi ba. Don haka Allah da tsari na halitta wanda da annabawa da kowa da musulmi da kafirai akan wannan suna suke tafiya. Daga ciki akwai in ka ci abinci sai ka yi kashi, sai ka yi fitsari. Sannan jikin nan naka, wannan abincin da za a sarrafa, dole sai an halicci wasu ruwa waɗanda mutum suna cutar da shi, yana buƙatar fitar da su. To sai Allah ya yi muna hanya ta halarci mutum ya aure domin ya samu wannan. Dalili na biyu na aure shi ne a samu zuriya, a samu 'ya'ya, domin kowa na son ya ga yau ga photocopy shi, ga ɗa ko ɗiya wanda ake jingina gare shi. Waɗannan abubuwan saboda su ake yin aure. To annabawa mutane ne, ya za a ce bai kamata annabawa su yi aure ba? To su wannan shi ne tunanin su. To turawa sun karanta waɗannan abubuwan cewa saboda su ake yin aure su Ƙur'ani. To amma saboda su kauce mutane daga hanyar Allah, ko wace daga cikin waɗannan abubuwan, waɗannan hanyoyi, sun samu wasu alternatives waɗanda yake zamani ne ya kamata mu magana kansu.
Sun dubi cewa ana yin aure ne saboda samun natsuwa, waccan natsuwar kenan da muka yi magana. To sai suka fito da wasu hanyoyi na zamani bayan hanyoyin da a muka sani na sabon Allah, na daga zina da liwaɗi da maɗigo da maza da mata ke yi, da kuma abin da ake kira istimna'i, masturbation ke. Waɗannan an san da su. To amma sun sake fitowa da wasu hanyoyi na mutum yana iya biya masa, yana iya biya maka kansa buƙata ba sai ya aure ba. Domin mi sun ake a kashe aure? Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya isharar da cewa aure sunna shi ce, kuma duk wanda yake sunna shi bai tare da shi. Fa man raghiba an sunnati fa laysa minni. To duk abin da Alqur'ani ko Annabi sallallahu alaihi wasallam yake kiran mutane zuwa ga shi alkhairi, alkhairin duniya da lahira. To su kuma sai su yi ƙoƙarin lallai sun wato kawar da mutane daga wannan hanya. Don haka yanzu suke da abin da suke cewa sex toys da dildos, abubuwan da mutum zai yi amfani da su ya biya maka shi buƙata. Kuma lallai suna su fara shigo. Yau muna sun ban san kila waɗannan abubuwan ba, amma suna nan. To lallai amfani da waɗannan abubuwan domin mutum ya biya buƙata haramun. Amfani da waɗannan abubuwan domin mutum ya biya buƙata haramun. Hanya wanda Allah ya tsara ma ɗan adam ya biya buƙata shine ya aure. Idan bai iya aure saboda wani dalili, to ya yi azumi kamar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma mutum ya bi wancan hanya, ko ta zina, ko ta auren jinsi kamar da ake cewa, ko ta amfani da waɗannan vibrators da sex toys da dildos, kaga ai mutum mutumi na mace wanda namiji na iya biyan buƙatar shi, ko ai mutum mutum na namiji wanda mace na iya biyan buƙatar shi, ko ai wani yanki, wani sashe na jikin namiji ko mace domin ɗaya daga cikin su ya biya maka shi buƙata, wannan haramun ne, kuma wannan yana cutarwa gare ka. Kuma ko su kansu suna bari, suna da effects, side effects masu ɗimbin yawa na kusa da na nesa. To ka ji wannan ke. Da suka dubi cewa ana yin aure domin zuriya, shi ma sun samu wata hanya wanda suke ce ma IVF, wato ana ce mata in vitro fertilization, IVF. Shi ne za a ɗaukar mani namiji, wato a haɗa shi da na mace, ba a cikin mahaifa ba, a yi fertilization, a ƙyanƙyashe kenan, sai ya wasu kwanaki sai a dasa shi a cikin mahaifan mace. Wannan abin sun fara da shi ne 1978, yau kusan shekara 41 kenan. Daga sanda aka fara shi zuwa yau, kusan an haifi mutum sun fi miliyan 8 ta wannan hanya. Mutum miliyan 8 ta wannan hanya. Malamai sun fata da cewa ya halatta a yi hakan matsawar dai matan mutum ce. Bi ma'ana kila saboda mahaifarta na da matsala ko wani abu mai kama da wannan, kila ba ta iya fertilization, ba ta iya ƙyanƙyashe kwai, to ba matsala a ɗibi maniyin ka kai miji a haɗa da kwanta a yi fertilizing a waje mahaifarta. Idan aka yi komai abin suke ce ma zygote, to sai a ɗauke shi a dasa a cikin mahaifarta. Mun gane ko? To amma su a Turawa da wanda ke tare da su ba haka suke yi ba. Kana iya kenan ba sai ka aure ba, dama ana cewa aure ta kalifi ne, ɗawainiyar matanka da ‘ya'yanka za su hauka, ko ba haka ba? Amma dai kamar karuwanci da zina, ai bisa da buƙatar ka ta taso za ka je ka biya buƙata shi kenan, ko waɗannan vibrators ko wani abu shi kenan a wuce wani ko? To mutum sai ya aure, in yana son ɗa sai ya ba da sperm ɗin shi, a je a samu wani kwai, kila ka yarjejeniya da wata sai ta haifa ma ɗanka. To wannan shi ma haramun ne a musulunci. Don haka duk abin da Allah ya tsara mana na rayuwar mu tsaya a nan. A waɗannan abubuwan na san da yawan mu san da su, amma suna nan suna shigowa, suna nan suna shigowa, suna nan suna shigowa, kuma wallahi suna da cutarwa gare mu. Mun gane ko? Don haka dai annabawa suna yin aure domin su ma mutane ne, ‘yan adam ne, kuma suna buƙatar waɗannan abubuwan da aka ambata guda biyu. Sannan ai a cikin aurarrakin annabawa, yawan aurarrakin su, akwai wata mu'jiza ce.
Domin hadisi ya inganta cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam wata yana iya zagaya ma matan shi gaba ɗaya. Masu aure sun sani. Annabi mata nawa gare shi? Amma a ce ya zagaya musu lokaci guda. Kaga wannan ma akwai wata ishara ce, akwai wata mu'jiza. Don ba mu iya kan sai annaba. Don haka Allah ya ba su ƙarfi fiye da na noman mutane. Don haka wannan ma akwai wata ishara ce. Sannan auren raki da wasu Allah sallallahu alaihi wasallam yayi, auren raki ne duka zaka iske na taimako ne. Na taimako ne. Saboda babu wanda ya aura tana budurwa in ba na Aisha ba, radiyallahu anha. Dukkan su wanda ya aure su suna zawarawa. Na Khadija ta aure biyu kafin ya aure ta. Kaga ba zawara ya aura yana ɗan shekara 25. In daɗi yake so ko wani abu na duniya, zai je samu yarinya shan ila 18, 19 ko in enjoyment ne na matasa ko kai kana 25 kana aure ɗan 28 wannan misali. To kaga duk matan da manzo Allah ya aura in ba na Aisha ba, auren raki ne waɗanda suke duka na taimako. Kila wata an kawo ta diyar babban mutum ce daga cikin ƙabilar su, yanzu an yaƙi, an ciyo yaƙi, sai ya ce to tun da babba ce bari a karrama ta, tun da shi an shugaban musulmi ko ita kuma can kila diyar wani babba ce. Yanzu kamar Mariya Qibtiyya, mamar Ibrahim dan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ai Muqawqis sarkin Misra a wancan lokaci, shi ai kuma manzo Allah ita sallallahu alaihi wasallam ya rubuta masa a cikin wasiƙa cewa wannan tana da daraja da ita da ƴar uwarta a cikin. Ya aiko ma ita da ƴar uwarta Siri sunanta. Shi ya ɗauki Mariya ya ba Hassan ibn Thabit mawaƙin shi Sirin ya aure ta. To ka gani, domin a girmama mai girma. An gane ko? Don mutum na girma ka girmama shi. To za ka ga mafi yawan auren rakin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi su domin taimako ko kuma domin girmama wata mai girma a cikin al'umma. Tunda shi ne shugaba, to wacce ɗaya wani babba ce, bari a aure ta, don ba wanda ya cancance ta in ba shi ba. Don an ka ce ta aure wani sahabi kila ƙarami ne ko kaza, ka gane, za ta ɗan ji ba a bata. Amma in aka ce shugaban musulunci gaba ɗaya ya aure ta, kaga za ta ji ta gamsu kuma an gamsar da ita. Mun gane ko? Na sai ya ce lokaci ya yi, subhanallah. To labas, lokaci ya yi, insha Allah za mu tsaya nan. Abin da muka faɗa bisa daidai, bisa sawaba, Allah ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah ya fi muna. Kuma insha Allah kamar da muka sani, wani sati za a yi sallah ko kila ran Lahadi. So wannan sati ba karatu insha Allah, amma ni sati na sama, sati ɗaya ya isa ko a bari sati ɗaya ya isa ko, to labas. Don haka Lahadi mai zuwa ba karatu, amma ta sama za mu dawo insha Allah. Na'am, assalamu alaikum.
Wa alaikum.